A ci gaba da aikin ba da tallafi ga marayu da gajiyayyu da ɓangaren mutane masu naƙasa da ƙungiyar Muhaska Youth Movement ke yi a ranar Alhamis nan da ta gabata, wanda ita ce 23 na watan 4 shekara ta 2026. Wannan jajirtaccen ƙungiya na Muhaska Youth Movement, ƙungiyar nan masu goyon bayan jam'iyyar ADC a jihar Kaduna tare da ƙasa baki ɗaya, da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, suka shirya wani gagarumin taro domin ba da tallafi ga mutum 100 domin su ja jari don su dogara da kansu. An gudanar da wannan gagarumin taro a unguwar Dosa cikin garin Kaduna. Wannan taro ya samu halartar da dama daga cikin jigajigai na jam'iyyar ADC da kuma ɓangaren wasu daga cikin matasa. To mun halarci wurin. To a tashin farko, shugaban jam'iyyar ADC na unguwar Dosa, Honorable Mami, tare da na ƙaramar hukuma Honorable Hussaini Tanimu Dari, sun yi jawabi ne na maraba da baƙi tare da jan hankalin waɗannan matasa da su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe da aka ba su ta hanyar da ya dace. Sannan kuma sun sake yin jinjina ga wannan jajirtaccen matashi na wannan ƙungiya na Muhaska, Comrade Yusuf, tare da members na wannan ƙungiyar.
Sunana Honorable Gali Sagir. Kowace mutum, kowace mace guda ɗaya, muna son ta kawo mana mace guda 10 cikin wannan tafiya. Shine za mu canza, shine za mu nuna wa mutane cewa da gaske ake yi. Sannan magana na biyu, samari duk sun gama aiki, sun gama karatu, sun gama duk abin da ya kamata su yi, amma ba aikin yi. Aikin da suke bayarwa daga su sai 'ya'yansu, daga su sai surukansu. Sauran jama'an gari, a matsayinsu na 'yan ƙasa, a matsayinsu wanda suka dogara da ƙasa, ba su da ƙasar da ta wuce Najeriya, amma wahala suke yi. Ina mai tabbatar muku, matasa, ku ne kuke canza tafiya, da ku ake yin wannan tafiya, kuma ku ya kamata ku tsaya tsayin daka. Da haka ina mai tabbatar muku, babban makamin da za a ɗauka shine a je a yi katin zaɓe, a je a yanki jam'iyya, katin jam'iyyar ADC, a kasa a bakin akwatu, a tsaya tsayin daka sai mun canza.
To wannan kadai abin da wannan bawan Allah ya kamata a ce kowa ya ƙara wayewa akan harkar siyasa. Yanzu siyasar da muke yanzu, mun wuce a ce ana gina borehole ko kuma solar. Siyasa yanzu kamata ya gina al'umma, al'umma kuma su gina al'umma, kamar yadda shi wannan bawan Allah yi. Ba takara ake yi ba, amma kasancewa yana jikin 'yan siyasa ya amfana su, shi kuma ya zo anguwan, shi ma zai amfanar da mutanen anguwan. To wannan shi ne siyasa.
Wannan program da muke yi a halin yanzu shine abu na farko na alkhairi da za mu asasa a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Alal haƙiƙa, dole mu ƙara yi wa Allah godiya da ya ba mu jam'iyyar ADC a daidai lokacin da Najeriya ta shiga cikin wani hali. Kowa yana karɓa ko yana ji a jikin shi. Kuma Allah da ikon shi, jam'iyyar ADC ta zo da alkhairi iri daban-daban. Wannan yaro ƙaninmu, amma ya zama babba tunda yana halin dattawa, yana halin manya. Mu a unguwar Dosa da ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa muna alfahari da Malam Yusuf Muhammad Siraj, domin abinda Hausawa suke cewa, ya fitar da mu daga kunya a siyasance da ma'amalance da zamantakewa ga baki ɗaya.
A nashi ɓangaren, shugaban wannan ƙungiya na Muhaska Youth Movement tare da Honorable Suleiman Bello Rigacikun, Yariman Rigacikun, sun bayyana tsare-tsaren da suka yi na wannan tallafin kuɗaɗe da suka bada. Sannan kuma sun nuna goyon bayan su ga jam'iyyar ADC.
Sunana ma Muhammad Yusuf, sunan ƙungiyar ita ce Muhaska. Makasudin wannan taro, mun yi shi ne saboda mu tallafa ma mata da matasa Da ƙaramin jari domin dogaro da kai. Mun ba su jari ne na kuɗi na naira 20,000 20,000 mutum 100. Mun yi ne saboda mu tallafa musu akan sana'o'in da suke yi, saboda su samu su dogara da kansu. Jam'iyya tamu ta ADC, ai bambancin ta kamar yana da yawa da wancan jam'iyya. So saboda jam'iyya ne wanda ta zo ta cece mu da cikin wannan kuncin da muke na APC. Muna da ƙwarin gwiwa sosai yadda kake ganin irin crowd mai amfani da ake yi. Yanda mutane, manya-manyan mutane masu mutunci, masu daraja da suka zo suka tattaru wuri ɗaya domin su ceto wannan ƙasar. Ina da kira ga mata su kula, sun ga abin da yanda halin da APC suka jefa mu saboda an san taliya da aka yi na zaɓe. So ya kamata yanzu su ne ya kamata su je su yi mana aikin da ya kamata, su wayar da kan mata 'yan uwansu a gida, saboda mata su ne zaɓe. So su wayar da kansu, su gaya musu wani abu da za a baka irin su taliyan nan baya yin zaɓe. So kuma muna shine dai kan shawarar da muke basu.
Shin wannan ƙungiya na Muhaska tana ƙarƙashin jam'iyyar APC ne ko mai zaman kanta ne?
Eh, ƙungiya ce mai zaman kanta, don ƙungiya ce wanda ta kai kusan shekaranta 8 kenan. Kuma wannan program ba wai shi bane na farko, mun yi programs wanda ba mu san adadin shi ba. So kuma muna kan yi. Amma dai yanzu a kungiyancen mu, Muhaska ƙungiya ne da muka zo muna supporting ADC.
Sunana Honorable Suleiman Bello Yarima Rigachikun. Eh, halin da muka tsinci kanmu a ƙasar nan, inda Allah ya sa akwai al'umma da suke ƙoƙarin yin haka, to din Allah ya da ba mu tsinci kanmu a halin da muke ciki ba, saboda in kana da hali, ko da da naira 100,000 ne, za ka iya fara taimakon mutane. Ba dole sai ka tsaya ka tara miliyoyi sannan ka taimaki al'umma ba. Shi yasa ƙarƙashin wannan Muhaska ƙungiyar muka yanke shawara da mu ci gaba, don mun fara already, kuma ba wannan bane na farko. Kuma yanzu haka ma muna sa ran in Allah da ƙarshen wannan watan za mu ƙara yi. Abin da muka sa a gaba shine mu taimaki al'umma, mu taimaki matasa, mu taimaki 'yan uwanmu, mu taimaki iyayenmu mata. So wannan abin gaskiya mun fara kenan insha Allah. Eh, alhamdulillah, mu ko da siyasa ko ba siyasa za mu taimaki al'umma. Ba duk wanda ya ce dole sai a siyasa za ka taimaki mutane, to ba na tunanin za a samu abin da ake nema. Wannan ƙungiya na Muhaska, ko da siyasa ko ba siyasa, ita kai yanzu haka ciyaman ɗinta ba takara yake ba, amma yanzu kai shaida ne, mutum 100 an ba su tallafi. Wannan batch A kenan, akwai batch B, akwai batch C wanda za mu yi. Saboda haka mu muna kira ga al'umma, 'yan uwanmu matasa, duk inda muka tsinci kanmu, in kana da hali ka taimaki al'umma. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, ka samu jali daidai yadda za ka iya don dogaro da kansu. Wannan zai ba da gudunmuwa da rage ta'addanci, rage sace-sace, rage faɗa, rage cin mutuncin al'umma.
Me yasa kuka zaɓi mata da matasa?
Abin da ya sa muka zaɓi mata da matasa, su ne area guda biyu da in sun lalace bayan da za a sami gyara. Idan an ce yau ba a samu control na matasa ba, duk wani abu na tsiya da matasa za a gana yi, duk wani abu na arziki da matasa za a gana yi. Shi yasa muka mai da hankali kansu don mu mai da su ɓarayin abin arziki. Iyayenmu mata kuma su ne suke goyon bayan, suke taimaka ma iyayenmu maza wajen riƙe al'umma, wajen riƙe iyayensa a gida. So dole sai mu mai da hankali a kansu, su ma mu ƙarfafa musu gwiwa don dogaro da kansu, su yi sana'a. In suka yi sana'a, iyayen maza za mu samu sauƙi. Ko da an fita ba a samu ba, ba za a zo a yi rigima ba. Amma ran da aka dawo gida a ce ba a samu ba, kai ka san ba za a zauna lafiya ba.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, da dama daga cikin membobi na wannan ƙungiya na Muhaska Youth Movement tare da wasu daga cikin al'umman da aka ba wannan tallafi suka garzaya domin yin tattaki da kuma nuna goyon baya ga jam'iyyar ADC. Da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen ƙungiya na Muhaska Youth Movement, musamman wurin jajircewa da suka yi na tallafawa marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.